Mu alhamdulillahi, ga mu ga Tambuwal, Ahmad Muhammad Tambuwal, mai gidan damben jihar Sokoto, wanda a wannan fili ga baki ɗayan jaridan nan gani ni Musbahu Kano, ga Al'amin, ga Jamashi Damba Kano, ga Ɗan Ladi masu kallon mu, wanda za mu tattauna da shi a wannan fage. Yallaɓai, barkanka da shigowa wannan fage namu.
Barkanku da wuni.
Yallaɓai, a farko gashi ka kafa dambe, akalla mun tafi kusan wata na biyu a jihar Sokoto. Ga kuma wasanni ana gabatar da shi da yawa a jihar Sokoto. Baƙi suna ƙara shigowa, suna ƙara bunƙasa wannan wasa. Ko me yallaɓai zai cewa musamman mutanen, wato ma duniya gabaki ɗaya, akan wannan harkar wasan dambe?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ba wani abin da zan ce sai in ƙarawa Allah godiya. Duk sadda mutum ya zo zai abu inda aka ganin abin baiwa, sai kuma Allah ya taimake ni kuma ya sa abin ya yi har yayi yadda ni ban zato. So kaga ai wannan yin Allah ne. Dambe a jihar Sokoto ya kahu, kuma in ka lura kullum ƙara baƙi muke yi. Don yanzu a ƙasa aƙalla ko bamu da 'yan dambe, muna da 'yan ƙwallon dambe guda 78 a nan tare da mu. Kowa yana tare da mu kuma yana jin daɗi, kuma su 'yan kallo za ka ga kullum gidanmu ya cika. Muna samun ciniki ga mutane, muna kuma samun goyon baya, suna nuna mana jin daɗinsu na abin da an ka daɗe ba a yi ba gashi yau an yi. To ina ma Allah godiya akan wannan.
Kahin ka fara dambe, ciyama, akwai ƙalubale da aka yi ta zuwa da shi cewa 'yan kallon damben Sokoto suna da matsaloli, musamman a haɗa dambe su hana ko su kori ɗan dambe su ce an yi mai asiri da wannan, wanda yana ɗaya daga cikin abin da ya taka muhimmiyar rawa wajen dambe-dambe da aka yi ta yi na baya-baya ɗorewa. Wannan matsala har yanzu kana fuskantar ta ko ka shawo kanta?
To gaskiya na ji ta. Kahin in yi dambe, na zauna na ce wa meye matsalar damben Sokoto. Domin ni na san Sokoto garin dambe ne. Kowa ka dambe Najeriya ga Sokoto ya koya. To me ya samu ba mu dambe? Na samu labarin wannan. Na da kuma wasu point da an ka faɗa min. To na zauna on my own, na yi mapping na strategies, kuma na ƙaryata wannan magana yanzu. Saboda na ɗan fara samun wannan challenge. Amma saboda na san wanda dambe yake, kuma na san menene damben, kuma su 'yan dambe sun san ni, ni na san su. In su 'yan kallo ba su san 'yan dambe ba ko ba su san ni ba. Baiwa mu shirya abinmu. Yanzu shi dai ɗan dambe duk wanda ka gani ya zo nan, kira ne an kai. Sai da an ka tura mai kuɗin mota, bayan an tura mishi kuɗin mota, ya zo aka zauna aka yi jinga da shi, aka ba shi wurin kwana, ana ba shi kuɗin abinci, in yana da wata matsala ta gida ne ko ta iyalin shi ko ta iyayen shi, mu taimaka mishi. To kaga babu dalili kai don ka shigo, wani ma kyauta ya shigo, wani 500 ya shigo da ita, kuma za a dambe kuma ya ce ba a yi. Ni kan babu ɗan dambe ko ɗan kallon da ya isa za a taka dambe ya ce ba a dambe. To in ya ce ba a dambe, wani bai Gurmaɗa, wani bai arewa, wani bai kudu, wani sha'awa shi ka so. To ya irin wannan mutum zai zo ka ce ba a bari a yi? Idan ba a daɗaɗa ma 'yan kallo ba, za su dawo? Yanzu ni duk abin da aka yi na mapping strategies a Sokoto na dambe na yi. Da only thing waɗanda za su taimako mu ga dambe su ne 'yan kallo. Abin nan da kuke bamu a gate shine muke tarawa, za ka ga mun yi cinikin 300,000, 400, 500, 600. To ta ko yau da muka tashi mun kashe kuɗi sun yi over 450,000. So in mutane ba su zo ba, ina za mu samu waɗanda kuɗi? So ni kiran da nake wa duk mai son dambe, wanda ka sha'awar dambe, da ƙungiya, da makaɗa, da 'yan dambe, su rabu da mu. Idan kai mai son ɗan dambe ne, ka nemo mai magani, ko kuma ka kire shi ka bashi wannan abu, amma ba ka ce bai yi ba.
Mu duba matsala ta biyu da mutane suke tunani cewa 'yan kallon damben Sokoto, Kebbi da Zamfara sun koyaushe suna afta suna babban ɗan dambe, babban ɗan dambe. In babu babban ɗan dambe, ana samun ragewar shigowar 'yan kallo. Kai ka fuskanci wannan matsala ko akwai abin da kai don hana haka nan ta auku?
To daga farko na ga wannan. Amma yanzu method ɗin da ni ɗauko, ko shekarun da na yi bayani, ina son mutanen jihar Sokoto su gane ba ko wani babban ɗan dambe ka dambe mai kyau ba.
So ina son abin da ni a Katsina in yi shi a nan. Ina son 'yan kallo su gane waɗannan yaran ƙanana waɗanda an matsakaita, wallahi sun yi manyan nan dambe. Su ka neman suna, su ka neman wando su sa, su ka neman babbar waya, su ka neman a san su yanzu. So yaro na iya ba da rayuwa ta shi, ba da jiki ne domin ya yi kisa don ya samu kuɗi shi bukatoci ne. Ban ce manya bai da kyau ba, amma dai ba kullum ba ne za mu building. To idan yanzu waɗanga manyan sun tahi, to in ba mu building waɗanga ba, ina dambe? Kaga al'adar za ta lalace. Yanzu an yi Bahagon 'Yan Sanda. To yanzu ba ga Alasan nan ba, shagon Bahagon 'Yan Sanda. An yi Autan Ɗan Bunza. Autan Ɗan Bunza yanzu is hub going. To ba ga Ramadan nan ba, ga Dogon Messi nan. In an yi Dogo Mai Takwasara, he is still in the system, but amma shi na da Bahago Mai Takwasara. So ka gane, Audun Tunga yanzu yana nan, yanzu akwai Autan Audun Tunga. To in ba irin waɗanga, yanzu ga Taɓara na ya hito, zaka ga strategies nan, ga yaran nan na ta hitowa. So in ba waɗanga yara dama su yi feeling among, su yi feeling belong, to ya yaushe na ɗaukaka za ta considering.
To kafin mu shiga waccan magana ta gaba, bari mu dawo. So da yawa ana yabon ka cewa kana da good connection da kai da 'yan kallo da chemistry da irin fahimta abin da suka so kai musu. Yanzu waɗanne wasanni ne ake sa ran za a gani kwanakin nan, don ga gida ya fara cika da manyan 'yan dambe, kuma kalubalen da kuke fuskanta ana cewa kuna hana ma 'yan makaɗa masu haɗa dambe, kuka yi da kanku yanzu masu gidajen dambe, ka ga mai gidan dambe yana rawa da shi da ɗan dambe da dai sauransu, kuke haɗin kun hana musu daman nan su na su haɗa dambe. To tun da kai ka makiɗan fahimta yanzu abin da 'yan kallo ke buƙata, yanzu a Sakkwato duk wani dambe da aka so a haɗa ka haɗa, me ake sa ran yanzu a gani? Wani dambe aka sa rai a gani yanzu?
To na tsaya, za ka ganni kullum cikin 'yan kallo. Yau ina Gurmaɗa. Gobe na koma arewa.
Haka ne.
A koro ni nan in yi nan. Za ka ga ina wasa da mutane, in mun hito waje zan yi ta sauraron group in shiga. Ina yi ne don in gane abin da suka so. To yanzu nan Sakkwato akwai dambe guda huɗu waɗanda ni fahimci ana so. Na ɗaya, Dogo Mai Takwasara da Dogon Sani, an ce sun ritaya sun bar dambe. To ƙaryata a ce Mamman Ɗan Sanyin na da Taka Lahiya ba su dambe.
Haka ne.
Dogo dai lokaci shi kai, shi ma wannan lokaci shi kai. Don haka na tabbatar na tadda tubarsu, za su yi dambe na ₦200,000 a nan Sokoto. Akwai dambe na biyu, Dogo Mai Takwasara da Ali Kalin Bello, har yanzu ga zama ga taki karewa. To za a aza musu kuɗi a yi kwana 3, dole sai an samu babba cikinsu. Duk wanda ya kashe wani, ɗan kallo su yadda da shi a babba. Kowa sarki na yaka cewa, kowa cewa aka haɗa shi da wani. Sannan akwai dambe na uku wanda nika jiran in ga da za a yi, shine tsakanin Zazu da Bahago Mai Takwasara. Sai na gani shin gaskiya na Bahago Mai Takwasara bai yi ma Zazu. To shi ma yana cikin damben da nika son a yi mini a nan.
To kusan wannan mutunci da ake cewa akwai tsakanin Dogo Mai Takwasara, kahin kai Maraban Yanya an yi ƙoƙarin yi sun ƙi, diye diye an yi ƙoƙarin yi sun ƙi. Kai wace hanya za ka bi kai persuading nasu?
Shi na sa nake president. Shi na sa nake president. To ka bari ka ga west ɗin da zan yi. Ina tabbatar ma 'yan kallo za a yi dambe tsakanin Dogo Mai Takwasara da Bahago da Dogon Sani a nan jihar Sokoto ranar Alhamis. Duk wanda an Najeriya mai son kallon dambe shi tawo, za su yi dambe.
Musbahan, akwai tambaya kafin mu je gaba, ya kamata kai ma kai.
To magana ta tambaya ta wacce zan ɗora wa chairman, wato ko in ce president, don wannan sunan kowa ya riga ya an ce president, an san wane ne president na ƙungiyoyin damben Najeriya, wato Ahmad Muhammad Tambuwal. 'Yan dambe da yawa wasu suna cewa ga wahala riƙe 'yan dambe sai wanda ya saba. Ko ciyaman zai mana yaya lissafin jin daɗin 'yan dambe da rashin jin daɗin 'yan dambe?
To shi ni fahimta ta kuma shi ne sirri na, tunda kana so in faɗi zan faɗi shi. Sirri na da ni shigo harkar dambe biyu ne: gaskiya da kuma bancin amana.
Ina son mu fahimci wani abu. Waɗannan yaran dambe sana'a su ci, ba su da wata ƙarya bayan shi, kuma su don su aka shigowa, kuma su aka bugu. Ni ba a buge ni ba. Don haka babu dalilin da za a samu kuɗi in kasa ba su abin da a haƙƙinsu. Ni na ɗauki cewa da sun ka ji daɗi duk, to in one way or the other Allah zai maka wata hanya. So ni sirri na na riƙe manyan 'yan dambe. Yanzu na haɗa maka ina da ɗan dambe ya kai guda 80, amma ban da damuwa. Babban horin ciki na, sun yarda da ni mai gaskiya ne, kuma suna so na bayana da gabana duk sun haɗu cewa in dai amana ce da cika alkawali, ni ina musu.
To ciyama, akwai wata magana wadda ta shahi ita wannan magana da Musbahu ya yi, shine za ka ga 'yan dambe suna karɓar kuɗin ku duk da kuna kwatanta musu adalci, su riƙe su, za su kira da kansu su ce za su zo, ku ba su kuɗi su ƙi zowa. Kuma ana ta'allakanta ita wannan matsalar cewa ba ku da misali wata rubutacciyar doka ko wani tsari na hana ɗan dambe ya ci kuɗin ƙungiya ko ya karɓa ya tsere ko ya karɓa ya ƙi tahowa. Shin kana da masaniya kan wannan abin yana ta faruwa har yanzu? Kai yana faruwa gare ka ko bai ma faruwa gare ka?
Gaskiya na ji daɗin wagga tambaya, don tana cikin abin da ni alkawali zai magana ita kai.
Na'am.
Ka san za mu zauna, mu ƙungiyoyi za mu zauna, shugabanni na Gurmaɗa da Arewa da Kudu su ma za su zauna. Muna jiran su ne, sun ce suna nan suna mapping strategy, suna putting rules and regulation based on interview da kai da chairman.
Gaskiya ne.
To muna jiran in sun ka ƙare, mu ma mun shirya tamu. To za mu haɗu mai intamari. Amma abin da nake son in haɗa ma duk ɗan dambe, wannan era ta wannan shirmen da wannan jahilcin da wannan cin amana ta wuce. Yanzu ya za ka zo, kai kana buƙatar Allah shi taimake ka, kai kana buƙatar kai nasara, kana buƙatar ka samu abu ka kai ma uwarka ko ka kai ma babanka ko ka ba matarka ko ka ba ɗiyanka ko kai ka ji daɗi. Ya za ka kira ni yanzu ina da irin wannan matsala ta kai ta ɗan dambe guda bakwai.
Na'am.
Kai wa ka kira ni, na tambayi ka mi kake so, kana son ka to inda nake, a wane gari kake, kace ga garin da kake, me ya tsakaninka da ciyaman na wannan garin, kace babu. Yanzu na tura ma 'yan dambe kuɗi na sun kai naira 300,000. Kuma wai akwai yaron da ya matsa mini, in ka ga da ya matsa mini, na ɗauki naira 50,000 na bashi ya shigo mota. Wai sai yake faɗa ma abokanai dama kuɗi ya kaɓe ya cika sai waya. To kai kana son ka sai waya, me zai hana mai gidan damben da aka dambe ba kuɗi ka sai waya? Me yasa za ku yi haka? To ni yanzu na gaya muku, kun san kun shayi mini na ƙyale ku. Duk yaron da ya san na bashi kuɗi na akan alkawali zai zo nan, ni ban faɗa ma kowane mai gidan dambe. Na bashi kwana 3 ya mai damben kuɗi na. Idan baka mai damben kuɗi na ba, ni na iya maganin ka, ni babu wanda ya kari na. Kuma duk wanda zan haɗa da shi zan samu sa'a don zalunta ta yi. Kuma shi Allah yana gehen wanda an ka zalunta. Wanda an ka zalunta Allah gehe na yake. Na ba ku kwana 3, ban haɗin sunan kowane ne ko su wane ne, sun sani na sani, sun sanya da mun kai. Ba a tamba a cuta ta ta gaban za. Ni na wuce a cutan kun sani. Ko can tausan ku na nika ji, ina ƙoƙarin in taimaki rayuwarku, ina ƙoƙarin in girmama in mutunta wagga sana'a saboda ku. Na yi haɗa da dambe warriors saboda ku, na yi haɗa da masu gidajen dambe saboda ku, an yi haɗa da ni saboda ku, duk don in kari mutuncin ku. Har yanzu wagga ɗaukakar da 'yan dambe a ganin sun samu, ina da contribution cikinta. So abin kunya ne babban ɗan dambe ka kira ni in baka kuɗi mu yi alkawali za ka zo, wai ka ci kuɗi ka ce ka ci banza, ƙarya ka kai. Duk wanda ya san na bashi kuɗi na akan alkawalin zai zo, yau mi, yau muna Lahadi.
Yau muna Asabar.
Yau muna Asabar, gobe Lahadi, Atanin, Talata, su a kwanakin da ni baka ka kawo mini kuɗi na. Yadda ni tura maka kuɗi na ga account, ka kiran ka turo min kuɗi na back to my account. Ina da ways guda uku da nika iya maganin kowane ne cikin ko ta wace hanya yaro ka tunani, wallahi na ƙarfin shi. Amma ina son zaman lahiya, ina son mu taimaki juna. Wannan abin da ake yi ni ban ɗauki, kuma in ma masu gidajen dambe ne, Ganin abin da suka tura yara suna yi daidai ne, to kai ma wata ran za a yi maka. Amma dai enough is enough. Na Tambuwal ya ƙare. Kowa ni ba kuɗi na shi mai shi su. Duk gidan damben da hake baka yi ƙarfi na ba, dan nan ina iya maganin ka. In ba haka mun ka tashi mun kai ba, wannan iskancin ba za a bashi ba.
Ciyaman, tunda muna maganar damben Sokoto, bari mu dawo cikin jihar Sokoto. Abin da ya karaɗe duniya shine za ka yi damben mota. Kuma ina ganin ranar Laraba da ta wuce ka yi alkawari za a zo a yi zaɓe na kowa da inda zai wakilta da kuma kowa da wanda zai kara. So an ga an ɗan samu tsaiko na sati guda. Me za ka gaya ma masu kallon ka na duniya masu jiran su ga wannan abin an yi shi ba a yi ba?
To.
Eh, don ka san komai yana da dalili.
Ni dai na yi alkawali.
Na'am.
Kuma bi iznillahi ban saba alkawali.
Na'am.
Kowa sanni na yi dambe mota ta kai guda huɗu wadda na basuwa. Na gaya maka mai girma gwamnan jihar Sokoto abokina ne. Amma yanzu tun da excellency ne, mai gidana ne. Na zo Sokoto domin in yi mishi abin da ba a taɓa wa kowa ba a Najeriya. Na zo Sokoto domin in tabbatar ma mutanen duniya cewa Sokoto ita ce santa ta al'ada a Najeriya. Wannan dambin mota ana ta magana ce. Za mu yi ma mai girma gwamna dambin mota. Muna arrangement ne, muna preparation ne, kuma duk abin da ya kamata mu putting in place mun yi mun ƙare. Wanda duk ya ci dan mota ta gwamna ya ci mota ta naira miliyan 8.5.
Takwas da rabi.
Miliyan 8.5.
Sababi.
Kuma wannan damben bai da wuya. Za a ƙare shi cikin sati 3. Kuma ɗan dambe 24 za su wannan damben. Because muna da local government guda 23. Za mu sa local government guda ta representing ƙungiya. So za a fara dambe mutum 24 tsakanin kudu, arewa da gurmaɗa. So ku yi haƙuri, muna preparation ne, muna tare da expert kamar ku. Duk 'yan jarida gaga sunan tare da ni domin su tabbatar da an yi abin da ba a taɓa yi ba. Kuma ina ba ku yaƙini, ina ba ku tabbaci yadda muka ɗauko da strategy mu da hanyoyin da mun ka hito, duk wannan an Najeriya will bear me witness. This will be the best ever competitive game in Nigeria in the history of Dambe.
Na'am, duk da kaya wata magana dunkule kace local government guda ko kuma ɗan dambe guda zai wakilci ƙungiya.
Kowace local government.
Idan ɗan damben nan da ya wakilci ƙungiya ya Allah ya bashi nasara ya ci, to ƙungiya ta ci ko kuma in an tafi gaba zai koma ɗan damben wata local government?
Za mu yi conversion. Za mu yi conversion depending on situation.
To, mu za mu bismillah.
To ranka ya daɗe, kuma tambaya ta da nake so in yi shine gashi Sokoto gari ne na kasuwanci. Kowane kira za ka yi da manya da matsakaitan masu kasuwanci ganin cewa su zo su ba da harkar da za a tallata kayansa a wannan?
You are right.
Na'am.
Wannan YouTube naku duk duniya ake kallon shi. So dama ta ceto a Sokoto. Muna da masu YouTube ga sunan Al'amin, masu kallonmu, Musbahu, Dimash. Ya kamata ku shiga da kanku, ku je wurin 'yan kasuwa, masu restaurant, masu business, masu mi, ku an so sponsorship. Su zo gidan dambe su yi displaying. Ku shiga YouTube, idan ana kallon YouTube za a ga an tsaya an sa talla, duk duniya sai an san da kai. Wannan opportunity ne ga 'yan kasuwa na jihar Sokoto waɗanda ba a sani ba. Na ga suna shiga a bishin suna talla. To yana da kyau ga ku ga hili, ga inda za a ganin ku, duniya ta gan ku, kowa ya san da kai, kowa ya san da abin da kake yi. To wannan dama ce. Kuma masu YouTube ku je, na san Kanawa kuke da waɗanga Sakkwatawa, kowa ya san da aka strategy a ta yi a biɗo sponsorship. Ku zo nan ku yi displaying card ɗinku, ku ba da dama a waɗe ku, a gwade ku, duniya ta san ku, dama ce. So wannan is a challenge, kuma dama ce wanda da babu ta. Babu YouTube a Sokoto wanda ake irin wannan. To ga dama ta to yanzu muna da 'yan YouTube sun kai guda bakwai, kuma waɗannan 'yan YouTube a nan Najeriya su ne ake kallo. Domin jiya na diba ɗan YouTube guda na ga mutum 140,000 sun kalle shi cikin awa 2.
So if 140,000 people za su san da existence na business ɗinka, ko a nan garin Sokoto suke, a cikin local government, a cikin jihohin ganin arewa, is even important, Sokoto, Kebbi, Zamfara, duk wanda zai tuwa sai ya san da kai, ya san inda kake, ya san abin da ka kai. So it's easy, it's the direct way of marketing in a simple manner. So wannan magana tana da kyau. So kuma ku hita su san ku, ku je ku yi magana da su. Na tabbatar da za ku samu sponsorship wanda kuma za ku taimaka musu, su ma za su taimake ku with regard to this dambe, don wannan damben duk duniya sai an kallai, da Turawa da Indiyawa da 'yan Saudi Arabia da Inyamurai da kowa an Najeriya. 2024 Dr. Ahmed Aliyu competition will be held in Sokoto here at Giginya, insha Allah.
Yallaɓai, me jawabinka na ƙarshe?
To, ina godiya gare ku da kuma mutanen jihar Sokoto akan goyon bayan da sun ka bamu, da kuma gwamnatin jihar Sokoto, don mun zo through Ministry of Culture and Tourism. We are in partnership. Sun yarda da ai wannan, kuma mun ji daɗin haka, kuma insha Allah za a yi shi lahiya kuma a ƙare shi lahiya. Duk local government ɗin da ta ci mota za mu gani, because wannan dambe is local government by local government, amma addu'a ta ina son local government ita ta ci.
Ta masu kallon mu, mun gode.